Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na huɗu. Ajiyar zuciya Mami ta yi ta ce, "Ni fa ina tsoron Safna ta fuskanci wulaƙanci a gaba." Iya ta ce, "Haba Aisha, me ke damun ki ne? Dole ki yi haƙuri fa, ki cire komai a ranki, yarinyar nan dole ta yi aure, ko muna so ko ba ma so. In ba so kike yaran nan su ɗauko mana abin kunya ba." Mami ta yi shiru kafin ta ce, "To shikenan Iya, Allah ya sanya alkhairi." Iya da Safwan suka amsa da amin. Safwan ya ce Mami yana so ya zo gurinta tunda ba su taɓa zance ba. Ta ce, "To ai babu matsala, amma gaskiya ba na son ya dinga binta makaranta ko yaushe, kuma in dai da gaske ke ya kamata kar su yi zance mai tsayi dan ba shi da amfani, in kuma sai ta gama shi kenan." Sosai Safwan ya shiga farin ciki domin bai taɓa tunanin komai zai zo da sauƙi a gurin Mami kamar haka ba. Ya ce, "To Mami, Allah dai ya tabbatar da alkhairi." Ya fita yana jin daɗi. Dan kan ya shigo har tsoron yadda zai tunkari Mami ya faɗa mata yake, amma kuma gashi komai ya zo cikin sauƙi. Yana fita ya kira Galadima ya faɗa masa, "Za ka iya fara zuwa." Nan fa murna gurin Galadima har ya bawa Safwan dariya. Ƙarfe 4 daidai sun yi sallar la'asar, Widad na zanen salatif da reza wai za ta yi wa Yaya Safna irin ƙunshinta. Sai ga Yaya Safwan ya zo ya ce wa Safna ta shirya, ga Galadima nan a hanya. Shiru tai tana kallon sa kafin ta ce, "Yaya, Mami ta sani?" Ya ce, "I mana." Ta miƙe ta yi saurin shiryawa. Widad ta zuba mata ido ta ce, "Yaya, waye zai zo?" Bai kula ta ba, sai Safna ce ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Farut baby, za ki gani ko wane ne ma za ki gan shi." Widad ta yi murmushi ta ce, "Tom yaya." Ta ci gaba da abin da Ba a fi minti 30 ba sai ga Galadima ya turo su Fauzan kiran Safna. Ta shirya tsaf ta fito tana kallon Mami. Mami ta ce, "Ki je yanzu, Widad za ta kawo masa ruwa da abin taɓawa." Murmushi ta yi tana ɗaga kanta tare da sunkuyar da kanta. Ta yi wa Iya sai ta dawo da take ɗaurin ƙuli-ƙuli gari a tsakar gidan. Tana fita ta gan shi jingine a bakin mota, ta yi masa alama da hannu ya zo gun da take. Ta shimfiɗa daddumar da ta fito da su guda biyu. Ya murmushi ya zauna, sannan ta zauna yana kallon ta, yana murmushi tare da hararar wasa. Ta ce, "Shine ka ƙi min reply don ka san yau za ka zo ko?" Ya yi murmushi yana duban ta tare da cewa, "Ke ɗin ce zuma ce sai da wuta." Suka yi dariya, daidai nan Widad ta fito riƙe da ruwa da lemon da Mami ta sa aka siyo. Sai kuma cincin ɗin siyarwa da Mami ke yi ta zubo masa. Tana zuwa ta tsuguna ta ajiye kayan a gaban su, sai kuma ta matsa ta tsuguna ta gaida shi tare da miƙewa za ta tafi ba tare da ta kalli gurin da Galadima yake ba. Dan sauri sauri take ta zo ta je gidan su Amira ƙawarta. Cewar da yayi Widad ce ta tsaya cak tana jiyowa da murmushi akan fuskarta ta ce, "I, ni ce." A ɗan tsorace Galadima ya ƙura mata ido wanda har Safna da Widad suka yi masa kallon tuhuma. Sai kuma ya basar tare da cewa, "Gani ne kamar ta da wata ƙanwata, sai dai ita ta rasu ma wajen haihuwa." A jin zuciya Safna ta ce, "Allah sarki, Allah ya gafarta mata." Ya ce, "Amin." Hajiya Widad ko babu abin da ya zo bakinta sai, "Bebin yana nan amma?" Ya ce, "I, yana nan, yayi wayo ma." Ta ce, "Allah sarki." Ya ce, "Widad, sanda na zo kina makaranta, ya karatu?" Ta amsa lafiya lau tana dariya. Ya kalle ta shi ma ɗauke da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Safna, kin ga kenan Mami sai ta bar mana Widad ko?" Widad ta ce, "Tab, ni gaskiya ba zan iya rabuwa da Mami da Iya ba." Tana turo baki kamar yanzu aka ce za a tafi da ita. Dariya ya sosai yana kallon ta domin farar ɗaya ji yarinyar ta shiga ransa. Ya ce, "Ai a can ma ina da Mami, sai in raba ta in baki rabi, Iya kuma sai mu tafi da ita." Ita ma dariyar ce ta ƙwace wa Widad ta yi ta ce, "Ban yarda ba gaskiya." Ta miƙe tana cewa, "Sai an jima." Ya ci wata leda ya bata ya ce, "Ga sweet, ki je ai ta sha ko?" Ta karɓa tana godiya. Bayan tafiyar Widad ya jiyo ya ce, "Amma dai asalin ku ba 'yan garin nan ba ne ba ko Safna, ko kuma daga Saudiya kuka zo ne?" Dariya Safna ta ce, "Me ka gani?" Murmushi yayi kana ya ce, "Halin 'yan garin nan tambaya kan tambaya, fara bana amsa ɗita tukunna." Ta ce, "To mu 'yan Harobiya ne. Cikin garin Gohar ma kuwa." Yayi dariya ya ce, "Farkon ganina da ke ca nake irin Shu'arab ɗin nan ce. Da na ga Yaya Safwan sai na yi tunanin ko Fulani ne ku. Da na zo kuma na ga Fauzan da Fauzan da Mami sai na fara tunanin ko ku Turawa ne ko Indiyawa. Amma ganin Widad kuma ya tabbatar min Larabawa ne ku, kuma har yanzu ban sake zani ba." Dariya sosai Safna ta yi ta ce, "Ni ban sani ba." Haka suka sha hirarsu ya ce, "Bari na ɗauko abu a mota." Ta ce, "Tom." Bai jima ba sai ganin shi ta yi da ledodi kaya niki-niki ya miƙa mata. Ta sauraro tana kallon sa ya ce, "Don Allah kar ki ce a'a." Za ta yi magana ya ɓata rai sai ta karɓa.
Ya mata sallama akan gobe zai dawo su yi sallama, zai kwana gidan abokinsa. Ta ce, "Tom, bari na fito, ina zuwa." Shi ma ya ce to. Kuwa tana shiga tsalle ta fara, chocolate ne da yawa a cikin ledar da kuɗi, ta nuna wa Mami da Iya. Mami shiru ta yi tana duban Iya kafin ta ce, "Iya, ni fa tsoro nake ji." Iya ta dube ta da mamaki ta ce, "Tsoron me?" Ta ce, "Iya, kin ga yadda yake raba wa yaran nan kuɗi da mu kanmu ma." Girgiza kai Iya ta ce, "Dan Allah ki faɗi alkhairi ko ki shiru, Aisha." Ta sunkuyar da kai ta ce, "To Iya." Suna zaune Safna ta shigo ta kawo ledodin da ya bata da daddumar da suka zauna, ta ce, "Mami ya ce gobe zai sallama. Zai zo gobe mai sallama, yanzu zai je gidan abokinsa ya kwana." Mami ta ce, "To, ga abinci can na zuba daman, ba shi ya tafi da shi." "To," ta ce, sannan ta ɗauka ta fita, ta same shi yana tsaye na jiranta. Ta ce, "Gashi," in ji Mami. Ya kalle ta ya ce, "Gaskiya ki mayar, zan samu abinci a can." Murmushi ta ita ce, "Ai mun san kuna da shi, ta baka ne kawai, sai dai in ka raina." Ya ce, "Ni na raina kyautar Mami? Allah ya rufa min asiri." Ya karɓa yana dariya. Haka suka yi sallama ta shigo gida. Babu wanda ya kula ledar da Safna ta shigo da ita sai dare. Suna zaune bayan sun ci abinci, aka fito da ita. Takalmi da jaka ne kala bibbiyu da doguwar riga kala biyu, sai hijab guda biyu da kuma slippers ɗin mata mai kyau. Da waya sabuwa ƙirar iPhone. Sosai Safwan yake mamaki, ya ce, "Mami babban mutum ne fa, tun da na gan shi na gane hakan." Mami shiru tai tana nazarin kayan kafin ta ce ta ɗau wayar, amma kayan ta ajiye su tukunna. Ɓangaren Widad sosai ta taya yayarta murnar wayar, domin a ganinta su ma za su wuce gun. Ko Bahijja yayar Islam ba ta da irin wannan wayar. Don haka ta yi farin ciki kamar ita ce ta yi mallaki wayar. Haka suka kwanta da zancen, da safe kuwa ya zo suka yi sallama, ya shigo har su gun su Mami da kwanukan jiya ya yi mata godiya. A nan Mami ta dube shi ta ce, in dai da gaske yana son Safna, ita ba ta son wasa, tunda babu wani abu da bai sani a kansu ba, ya sanar da iyayensa su ma su sani kar alaƙar ta yi nisa. Ebi Galadima ya ce Tom, yana jinjina girma da kaifin hankali irin na mamin Safna, ya musu sallama tare da alƙawarin nan kusa za su ji shi. Haka Ebi Balla bayan ya koma garinsu, ya ta tunanin yadda zai tunkari iyayensa da zancen Safna. Amma ya yanke shawara a yau zai faɗa musu. Zaune yake a gaban mahaifiyarsa Hajiya Mama domin faɗa mata labarin Safna. Haka kuwa aka yi, ya faɗa mata labarin Safna, bai ɓoye mata komai ba akan rayuwarsu. Duk kuwa da irin yadda zuciyarsa take bugawa. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ka san wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, ka sani ko? Kana ɗan babban gida ka ce za ka auro almajira, kuma almajira mara asali da tushe, ‘'yar mace? To tun wuri ka rufe zancenta. Ka ji na faɗa ma." Shiru ya yi, hankalinsa ya tashi matuƙa, ya fara mata magiya amma fafur ta ƙi sauraron sa. Ya riƙo ƙafafunta yana kuka mai sosa zuciya. Dole ta tsaya tana kallon sa tare da mamakin wani irin so yake wa yarinya. Ta sani Galadima ne mutum mai haƙuri a iya rayuwar da ta yi da shi tun da ta haife shi. Fushi, hayaniya ko faɗa duk bai dame shi ba. Sai dai in an taɓo shi ko da abokansa ya yi don tsokana. Ta ce da shi, "Abdul." Ya ɗago yana kallonta kafin ta ce, "Ka san dai ko na yarda mahaifinka ba zai taɓa yarda ba. Za ka ɓata suna da martabar masarautar mu ne. Me ka gani a cikin wannan yarinyar ne?" Ya ce, "Mama, zan iya mutuwa idan na rasa Safna. Ita ce rayuwata. Don Allah ki taimake ni." Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Ka faɗa wa babanka da kanka ta waya kafin nan. Zan yi bincike irin nawa akan yarinyar da ma iyayenta." Ya ce Tom yana jin wani iri domin ya san wace ce mahaifiyarsa. Ta iya tsare gida, yanzu haka wani wayon take son yi masa. Bayan kwana 2 da yi wa mahaifiyarsa bayanin Safna, ya kira mahaifinsa yi masa shi ma bayanin. Nan mahaifinsa ya ƙare masa tas ta tas, ya ce ya mutu in dai akan mace ne, amma bai yadda ya aure ta ba. Haka hankalin Galadima ya tashi wanda ya sa shi har ciwo. Safna tun kiran da ta yi masa na godiya ta ji bai kira ta ba wajen sati guda, kuma in ta kira shi sai ta ji a kashe, tun tana ɓoye damuwarta har ta faɗa wa Yaya Safwan. Haka su Mami ma suka sani, sai kuma suka fara tunanin lafiya kuwa. Ebi Valla kuwa yana can jikinsa ya rikice har an kai shi asibiti. Hajiya Mama hankalinta ya tashi, ta kira mahaifinsa ta sanar masa, ya ce shi ba ruwansa, ko mutuwa zai yi ya mutu. In kuma ta bari ya auri yarinyar nan to ta sani ba shi ba Abdullahi, tunda dai bai san ciwon kansa ba. Nan ita ma hankalinta ya tashi, ba shi ta sa aka ɗauko mata wayarsa ta taho garin Gohar. Bata zarce ko ina ba sai gurin Yazid abokinsa. Ta sa ya lalubi lambar Safwan ya musu kwatancen gidansu. Ba su sha wahala ba tunda unguwarsu ba ɓoyayya ba ce. Safwan ya shigo yana faɗa wa Iya dan Mami bata nan Abokin Galadima ya ce ba shi da lafiya, amma ga su nan a hanya za su zo, akwai saƙon da ya bayar a bawa Safna. Safna tana jin haka jikinta yayi sanyi, ta fara hawaye. Widad ma ta yi ƙwalƙwal da ido ta fita aiken da mami ta bar mata na markaɗen waken awara. Jima ba sai ga sallamar mutane sun shigo da sallama. Iya na gyara tsintsiya, Safna ta rafka tagumi, Safwan ko fitowarsa daga toilet kenan. Babbar mace ce da wata budurwa, sai kuma samari biyu da suka tsaya daga baya a tsoro suna jiran su shigo. Ce ta ce, "Maraban ku, sannun ku da zuwa." Ta ce, "Safna, Safna, Safna" har sau uku, amma Safna ta lula tunani. Sai da Safna ya ce, "Ke Safna!" Ta ɗago da sauri, "Ba kya ji iya na miki magana ne?" Sai a sannan ta matso kusa da Iya, bata lura da bakin ma ba, ta ce, "Iya, Iya, gani, me zan yi?" Tana goge guntun hawayen da ke fuskar ta. Ce, "Baki ne nace ki ɗauko musu tabarma." Ta ɗago tana ƙaƙalo murmushi tana cewa, "To." Ta ɗauko ta shimfiɗa musu, sannan ta gaishe su ta kama hanyar tafiya. Mama ta ce, "Tsaya mana." Dawo ta zauna gefe suka gaisa da Iya. Su ma samarin Safwan ya ce su shigo. Shiru ta yi don ta rasa ma me za ta ce, ta ina za ta fara. A yau da ta zo warning ɗin su yarinyar da iyayenta ta zo ta yi, sai kuma tana shigowa ƙwarin gwiwar hakan ya tafi. Dago ta kalli Iya ta ce, "Ina maman Safna?" Suka dubi matar da basu gane ta ba. Iya ta ce, "Ta je kasuwa ne ɗan siyayya, amma baiwar Allah, lafiya?" Mama ta ce, "Ni ce mahaifiyar Abdullahi Bashir Galadima, wanda yake son ‘yarku." Safna sunkuyar da kanta ta yi tana jin wani bugu a zuciyarta. Iya kuma ta ce, "Allah sarki, ya jikin nasa? Ɗan Safwan ke faɗa mana rashin lafiyar tasa. Ashe bai ji daɗi ba, Safna na kiransa ba ta samun sa." Murmushi maman ta yi ta ce, "To da sauƙi za a ce." Ta ɗago ta duba Iya ta ce, "Hajiya, ba zan ɓoye muku ba, zuwan nan da na yi na zo ne don na raba alaƙar ɗana da ‘yarku." Safna ta ɗago a firgice tana kallon ta hankali tashe. Safwan ya harare ta ganin irin razanar da ta yi. Maman ta ci gaba da cewa, "Amma yadda kuka karɓe ni da karamci, na ji jikina ya yi sanyi sosai. Ba zan hana auren nan ba in har Allah ya yarda matarsa ce. Sai dai dole ku yi mana bayanin dangin mahaifinku ko kuma wata hujja da za ta nuna mana danginku." Ta yi shiru tana duban su. Safwan da Safna suka kalli juna. Safwan da Iya ke kallon sa don samun mafita ya ce, "Hajiya, gaskiya ba zai yiwu ba. Mun gode da soyayya da ƙauna da ɗanki ya nuna ga gudan jininmu. Mu 'yan halak ne daga tsatso mai daraja, sai dai ƙaddara ta riga fata. Mun binne komai bisa dokar maminmu tare da alƙawari a gare ta, don haka." Safna ɗago ta katse shi da cewa, "Amma yaya?" Safna ya daka mata tsawa, ta ɗago tana kallon sa, "Me kike son cewa? Ko dan kin ji abin da dangin saurayinki suka buƙata, kuma kin san komai, kin san ƙalubale da dattakun da muka samu daga gurin mami. Soyayya ce za ta mantar da ke wace ce ke? Na gode wa Allah da suka zo lokacin da mami ba ta nan. Ga dama ta samu gare ki, in har kina ganin za ki cika ƙa'idojin su, ga fili ga mai doki, ni ba ruwana. Don haka Safna, ki zaɓi halarci ko son zuciyarki, wannan ya rage naki." Maman Abi Bello ce ta ce, "Me yake faruwa ne? Wane lamari danginku za su yi muku ce ba za ku waiwaye su ba, kuma kun san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba?" Ta yi maganar tana raba idanuwanta kan Safna da Safwan. Sai da suka shiru na 'yan mintuna kafin Safna ta ɗago kanta tana kuka ta dubi maman Galadima ta ce, "Ki haƙuri mama, Galadima ya nuna min so wanda bayan mami da 'yan uwana babu wanda ya nuna min irinsa ko makamancinsa. Na so na rayu da shi domin na saka masa irin karamcin da ya yi min, duk da ya san labari na bai guje ni ba, kuma bai takura min akan sanin tarihi na ba tun da na nuna masa mami na ba ta so, kuma alƙawarin mami ne. Don Allah mama ki faɗa masa ina son sa, amma ba zan fifita soyayyarsa akan mami na ba, saboda ita ce dalilin kasancewa ta a nan har ya gani ya ji yana so na." Sai kuma ta fashe da kuka ta shige ɗakin su da gudu. Safwan wani mugun tausayin kansu ya ji, ya ɗago ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah." Maman Galadima shiru dai ta kasa cewa komai, sai kuma ta juyo gurin Iya tana kallon ta. Ta ce, "Hajiya, babu yadda za a yi su aure a haka, dole sai an san ko da ɗaya daga cikin danginsu ne. Ya kamata ki sa baki, wannan ba abun wasa ba ne ba. Rayuwarsu ce fa. Galadima bai aure ta ba, wani zai zo kuma ai dole ku yi mata aure, ko ba haka ba?" Safwan ya ce, "Mun san haka, kuma akwai ranar da za ta zo komai ya bayyana. Amma a yanzu babu wannan damar. In har kun yarda tarbiyyar mu da karamcin mu, ku yarda Safna ta auri Galadima ba tare da dangin mu ba. Na yi muku alƙawari har in kun samu Safna da mugun abu ko makamancin haka, ku ɗau duk hukuncin da kuka ga ya dace." Mama ajiyar zuciya ta yi za ta yi magana sai kira ya shigo wayarta. "Zainab, ya akai?" Mama ta ambata. Cikin ɗimaucewa mai maganar ta cikin waya ta ce, "Mama, don Allah ku bashi abin da yake so. Muna asibiti an ce zuciyarsa ta fara kumbura." Mama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kawo mana sauƙi, shikenan gani nan zan taho daga gowar, ki ce wa Khalifa ya kula da shi sosai, gani nan. Tana miƙewa. Ta dubi Iya da Safwan ta ce, jikin Galadima ne ya tsanani, zan tafi amma zan dawo. Cikin jimami suka ce, Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Ta ce, mu je, tana nuna su Yazid. Bayan fitarsu Safna ta kuma rushewa da kuka, yanzu ta san matsalar nan ce ta sa shi rashin lafiya. Shikenan ya nuna mata so, gashi ta yi sanadin kwanciyarsa a asibiti. Ta zama matsala a gare shi. Sosai take kuka har ta ba wasu Iya tausayi. Safwan ya ce, don Allah kar mami ta san zuwan mutanen nan, dan za ta shiga damuwa musamman ta ji abin da suka zo da shi. Iya ta ce, insha Allah. Suna haka Wudad ta dawo daga markaɗen da ta kai. Ta gansu zugun-zugun ta ce, lafiya na ganku haka? Waye ya mutu yaya? Safwan ya ce, matsa min da gani malama, sai surutu kamar a kunkuni. Ta shige tana zumburo masa baki. Kukan da Safna ke yi ne take jin sa har ranta, don haka ta fice daga gidan ta je gidan su Amira ƙawarta. Galadima kuwa gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Lokacin da mamansa suka iso, likitoci sun ƙara rufuwa a kansa. Ba shiri ta kira babansa tana shaida masa abin da ke faruwa. Yanayin yadda ta faɗa masa abin ba ƙaramin kiɗima shi ba. Zai fara bala'i ta fashe da kuka tare da cewa, don Allah ka janye kalamanka. Na je gidan su yarinyar nan na yi bincike mai kyau kuma na gane cewa ashe 'yan gudun hijira ne suka zo daga Najeriya, kuma duk rikicin Boko Haram ne na Maiduguri ya tarwatsa danginsu da ahalinsu, yanzu ba su san kowa ba. Amma tarbiyya da kamala iya daidai gwargwado suna da shi. Allah in ka tsinci matsala daga auren Galadima ka ɗau hukuncin duk da ya dace. Ajiyar zuciya ya ce, yanzu kin yarda ya aure ta kenan? Maganarka ita ce gaba da tawa ranka ya daɗe. Ya yi ajiyar zuciya yana cewa, shikenan, amma bana buƙatar matarsa ta tako inda nake. Je ya yi auren tunda har kin goyi bayansa. Ta ce, ni fa ba goyon bayansa na yi ba, ka san sha'anin nan na yaran zamani, soyayya nan da nan take hallaka su. Duba ka ga yaron nan halin da yake ciki, tsoro nake kar mu rasa shi. Ya ce, ai shikenan, zan kira abokina ya je gidan su yarinyar a nema masa auren, Allah ya kyauta. Mama ta saki ajiyar zuciya tare da yin godiya ga Allah. Galadima ya farfaɗo bayan dogon baccin da ya yi. Mamansa na kusa da shi da ‘yan uwansa suka fara yi masa sannu. Shiru bai ɗago ya kalli kowa a cikinsu ba. Mama ta ce, sannu Abdallah, babanka ya amince ka auri yarinyar da kake so. A slow ya ɗago yana murmushi tare da ware ido. Sai gashi akan digadigansa, mutumin da sai a gado aka dinga tura shi gaba ɗaya gurin sai murmushi. Da ƙara shiga mamakin irin son da yake wa yarinyar. Ya dinga yi wa mamansa godiya, kuma a nan ta shaida masa komai yadda suka yi da babansa. Amma ya ce ya amince Safna sai ta zauna a nan, shi ya dinga zuwa yana gaishe shi. A ranar aka sallamo shi domin sauƙi ya samu ba sauran ciwo. Safna tana zaune mamansu ta dawo tana mata faɗa akan kukan da ta dawo ta same ta tana. Sai ta yi tunanin ko dan ba ta ji kiran Galadiman ba ne dan ba su faɗa mata mamansa ta zo ba. Suna cikin haka wayarta ta yi ƙara, tana dubawa ta ga lambarsa ce, ta yi shiru. Mami ta ce, waye kika tsaya kallon wayar? Safna ta ce, shi ne mami. Ta ce, to ɗaga mana. Cikin jin kunya ta ɗaga. Rangadadau ta ji muryarsa yana, baby na, na yi kewarki. Ta ɗan yi murmushi ta kalli mami, ta miƙe ta koma cikin ɗakin su Fauzan. Ta fara tambayar sa ya jikin nasa. Ya ce, ya aka kika san bani da lafiya? Ta yi murmushi kawai, nan kuma ta faɗa masa zuwan maman nasa da ta yi gidansu. Sai da ya ji wani iri daga farko, amma ya share ya labarta mata abin da yake ciki, sannan ya ce ta faɗa za a zo a yi magana a sa ranar su. Ta ce to, tana ta farin ciki. Washe gari Safna take faɗa a gidan dan jiya sai da suka raba dare suna waya da Galadima. Mami shiru ta yi tana tunanin wa za ta sa ya wakilce su yanzu. Iya ta ce, ai Haruna ƙanina na nan tafe, in ya zo kin ga sai ya tsaya su karɓa kawai, zan je na samu Malam Liman shi ma. Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, to iya. Haka aka sa ranar Safna da mijinta bayan irin kallon wulaƙancin da magabatan Galadima suka dinga yi wa su Malam Haruna, wanda suka ji ba daɗi har su Mami ma suka ji, amma da yake sa ranar Allah yayi aka sa ta. A nan kuma Budar ta kuma jin komai game da abin da ke faruwa a rayuwarsu, domin yanzu ta yi hankali tana gane komai, musamman da ya kasance yarinya ce mai shegen wayo. Haka dai suka gama hutunsu ita da Safna, aka koma makaranta bayan 19 ta arziki da Galadima ya haɗa mata aka kai ta da su. Safna kuwa da kansa ya zo ya ɗauke ta, shi da Safwan suka kai ta. To masu sauraro, a nan za mu ɗisa aya cikin wannan littafi mai suna Tsananin Rabo. Kada ku manta kuna tare da zauren White Blood Multimedia. A yi mana subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Fatan kuma kuna jin daɗin wannan littafi.
Sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade